Mahaifan annabi sun fi ƙarfin kace musu wai basu yantu ba. Mahaifan annabi sun fi ƙarfin kace musu wai basu yantu ba. Ka duba malam, su suka yi sanadin yancin duka rayuwa, su ne sanadin rahamar ilahu maƙagin kowace rayuwa. Ba tabo a cikin su bare a samu dukkan dauda ko damuwa. Rabi ya zaɓe su ya ba su da mai warware dukkan damuwa. Nasaba ce tun daga Adamu har zuwa Ibrahimu garkuwa. Zuriyar Silawu ya tsarkake har zuwa kan annabi samuwa. Dan ɗan sa kaiyo duniya lahira dan shi za a tsaya, lamarin su da ɗansa a zahiri ko a gaibu fa baya kwatantuwa. To ni a tunani na da lissafi na ba su misaltuwa, darajar su da ɗansu idan muka yi duba sun kai ƙololuwa. Tafi ƙarfin tozarci bare ma ka ce wai sun shiga ɗimuwa, jama'a ku yi duba wanga tozarcin ya kai ƙololuwa. Allah ya zargage shugaba tun yana ciki ba shi da ɗimuwa, ya ba shi mabuɗin gafara ta ko'ina kuma baya misaltuwa. Malam ko kai in kai rashi na iyaye ko wasu ‘yan uwa, fatan ka su samu shiga cikin aljanna su warware damuwa. To mahaifan annabi su suka yi sanadin aljanna gaba ɗaya, rahamar Allah dan su aka yi tun da ɗansu ya zam sanadi kuwa. Wai na mahukunta me kuke ciki an taɓa sidi farin gani, an soki janabin shugaba Mahamudu mafi kyawun gani, da isar safa ba ta misaltuwa. Wallahi mu farka tun yi lawu fa bai yi hukunci kanmu ba, rabu da ƙaunar Mahamudu ƙaunar da ya yi masa ba ta misaltuwa. A baya an taɓa annabi mun gani Allah sarki bai bar mu ba, sai ya ba mu korona ta tarwatsa mu dukan mu ta samu a damuwa, sanadin tafa mun shiga ɗimuwa. So kana ta fushin Allah ba za ya zamo sauƙi a gare mu ba, rabu baya barin duk wanda ya yi wa ma'aiki wautar rayuwa. Subhanaka rabbul arshi kaga abin da ka yi wa mai gida, rabu duk wani wanda ya soke Mahamudu sa masa kuncin rayuwa. Rabunin ka saba kai ta yi masa har sai ya ɗauke gani, ka haɗa masa duk wasu cutukan farko da na ƙarshen zamani, har wanda fa ba su misaltuwa. Rabu dan girman maula ya tsarkake harshe na daga ɗimuwa, ka daɗa mana tsarkin zuciya, ka raba mu da aiki da riya, ka daɗa mana imani da ƙaunar mu bashir sirrin rayuwa. Soyayyar annabi ce kaɗai gaskiyar lamarin duk rayuwa, sai da sansa ake samun rabo da rabautar kowace rayuwa, mai sansa fa bai tozartuwa. Sakon daga Ummi ambato yake dangi duk kuma kusa, mi ta ƙara salatin shugaba Abu Ruqayyatu Abban Zainaba, sirril a'azam mai